إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Yawwa masoya Allah da manzan Allah, masoya sahabban manzan Allah, masoya Qur'ani, masoya iyalan gidan manzan Allah, ƴaƴansa da matansa da sarakansa. Muna ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin tattaunawa littafin Sharhu Sunna na babban malami Abu Muhammad wato Alhassan bin Ali bin Khalaf Albarbahari, ta'aliki na babban malamin na sunna wato Saleh bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan. Dukkan su gaba ɗaya da mu Allah ya gafarta muna, kuma Allah ya ɗora mu akan daidai. Shi Alimar Barbahari ya riga ya rasu, Allah ya gafarta mace jikansa. Idan yawa wasu manta ba, karatun da ya gabata muna cikin tattaunawa akan wannan aya na kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, wanda al-imamu Fauzan Salih Fauzan yake cewa mu yi lura da kalmar da Allah ya ce ukhrijat lin-nasi, cewa ita wannan al'ummar fa an fitar da ita dan yi wa mutane hidima, wanda bayanai sun gabata har muka kawo inda ake cewa ta hanyar wannan al'umma alkhairin ta bai tsaya a kanta ba, alherin ta ya mamaye ta har ya fita ya kai ga wasu al'umma ta hanyar da'awa da jihadi. Na ɗayan shari akan jihadi da kuma koyarwa, sai mala ya ce wal irshadi da faɗakarwa. Hal hunaka farqun baina at-ta'lim wal irshad? To akwai bambanci tsakanin at-ta'lim da al-irshad. At-ta'lim huwa al-irshad wa kadhalika al-irshad huwa at-ta'lim, amma akwai ɗan bambanci kaɗan, amma kowane yana iya ɗauka. Ta'alimu yana iya zama irshadi, faɗakarwa, shiryawa. Irshadi mana iya ɗaukar ma'anar ta'alimi, koyarwa, shiryawa. Amma ta'alimi ya yi ɗaukar magana a zauna a karanta maka nassosa, a tambaye ka ka iya su sosai don ka karantar da wani. Irshadi kuma idan aka nuna maka kawai abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, ko da baka haddace ba, ruhin kawai ya zauna maka a zuciya ya zama irshadi. Da yawa abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta sabon manzan Allah, wasu ba su haddace lafuzan manzan Allah ba, dan ba kowane sahabi ba ne ya haddace alqur'ani. A'a, amma sun ɗauki ruhin abun a zuciyarsu kuma sun aikata, irshadi ne. Da yawa wa'uzzan da babban ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunna take yi ta ƙasa da ta jihohi da ta local government da ta ainihin ƙananan hukumomi da ma dukkan nau'i na da'awa na ahlus sunna, to 80 cikin 100 irshadi ne. 80 cikin 100 irshadi ne, faɗakarwa ce. A faɗakar da kai, a faɗakar da kai, ka fahimta ka waye. Daga baya sai ka shiga hanyar ta'alimi, a zo a zauna a karantar da kai keke da keke ƙa'idodi na ilimi, tun daga ilimin hadisi, ilimin ƙur'ani, ilimin lugal arabiya, nahawu, balaga da sauransu. Akwai da kai ƙa'idodi a tambaye ka ba da amsa, wannan shi ake kira at-ta'alimu. To al'umma Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu ɗaya wanda bari a ciki. Duka tanai kuma aikin ta kenan, kuma aiki ne tuku da kuɗinta da lokacinta da kwakwalwarta. Kai, wani ma wani wa'azin zai je ya mutu, wani ma garin faɗar ma ne ya faɗa ya faɗa ya faɗa sai ya yi laihi ga maƙiya Allah, sai su yi mashi mummunan fahimta, sai su biyo dare su kashe shi, ko su kashe shi yana sallah kamar da aka kashe Jafar Mahmud Adam, ko su kashe shi da daddare bayan ya taso karatun Sahihul Bukhari kamar suka kashe babban malamin mu Albani, Allah ya gafarta mashi, ko su kashe shi, ko su kashe shi, ko su ɗaure shi kamar da aka sha ɗaure manyan malaman mu irin su Sheikh Abubakar Giro, ya sha ɗauri kamar dami. Me laifinsu? Shiryawa mutane suke nema da alkhairi, to su mutane ba su fahimci abin ba, shine sai suka ɗauke su maƙiyansu. Allah shi da iko. Al-insanu aduwwu ma jahila. Dan adam maƙiyin abin da ya jahilta ne. Dan adam na da ƙiyayya ga dukkan abin da bai san muhimmancinsa ba, ko da mai alheri ne a gare shi. Al'umma Annabi Muhammad al'umma ce mai alheri ga duniya gaba ɗaya, al'umma ce mai alheri ƙasashen Turawa, al'umma ce mai alheri ƙasashen baƙar fata, al'umma ce mai alheri ƙasashen Larabawa, al'umma ce mai alheri a doron duniya gaba ɗaya, domin an fitar da su don yi wa mutane hidima. Gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Su al'umma musulmi su ne masu cewa gyara kayanka. Sauran al'ummomi 'yan sauke mu raba ne, ko ma bari a ƙwace gaba ɗaya. Sai malle ci gaba da cewa la ya kafi, ya kai ahalus sunna, ya ke ahalus sunna, baya isa a matsayinki ta khairu ummatin, a matsayinka na khairu ummatin, mai kuɗi kake ko ɗan siyasa kake ko mallami ko sarki ko dogari ko wanzam ko makera ko sarkin fawa ko wane ne kai, in dai kai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to bai isa ka an ya ta'allama insanu, mutum ya nemi ilimi shi shi kadai, wa ya amala be, ko wa ya amala ya yi aiki fi nafsi akan kansa shi shi kadai, wa ya taruka al'akharina, ya ba sauran mutane. Ba zai yiwu ba. Har yanzu baka yarda cewa ko baka gwada cewa kana cikin khairu ummatin bane, har yanzu baka gwada ba. Bal a'a, labudda an yanshura da'awata, ba wata makawa dole ya yada da'awa ta hanyar jikinsa, ta hanyar kuɗinsa, ta hanyar iliminsa. Idan kana da ilimin ka yada da'awa kai da kanka, idan kana da hali ka ba da ilimi, in ba ka da ilimin ka nemi haɗin kan masu kuɗi su taimaka don ilimin naka ya isa zuwa ga al'umma. To wannan shine mun cika ƙa'idar mu ta khairu ummatin. Subhanallah, subhanallah. To ina ga wanda shi gaba ɗaya a gidansa ma ya kasa isar da da'awa Allah, ya kasa isar da tarbiyya ta musulunci a gidansa. ‘Ya'yansa mata balagaggu suna sa gajeren sikel, suna sa jeans, suna fita da ainihin jiki tsirara, ƙirji tsirara. ‘Ya'yansa maza suna sagin, suna sa wando, suna sassauce shi daidai duwawunsu, suna jan wando ƙasa. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Mutum ya manci asalinsa. Ya ku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya yabe mu, ya ce mu ne mafi alkhairin al'umma, amma idan mun tsaye da aikin da aka aiko mu yi. Mallan yake cewa wayan shural ilma, ya tashi ya da ilimi gwargwadon ƙarhinsa, wayan shural khaira, ya yaɗa ainihin alheri, wa ya da'uwa ila Allah, ya yi kira zuwa ga Allah, wa ya amura bil ma'arufi, ya yi umarni da aikin alheri tun daga kansa, matarsa, uwarsa, babansa, da dukkanin wani wanda yake iya saurarensa da ma wanda bai saurarensa, ya yi ƙoƙari gwargwadon iko sai ya isar da saƙonsa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba a kallafa maka abu sai kana da iko, amma kowa ya tabbatar da yayi iko iya gwargwadon ikonsa. Sai dai Idan an ce gwargwadon iko, ba ana nufin irin yadda Bahaushe ya fahimci gwargwadon iko shine gwargwadon iko ba. Domin gwargwadon iko a wajen Allah da manzon Allah daban, gwargwadon iko a wajen Bahaushe daban. Idan Bahaushe ya ce maka ka bauta wa Allah gwargwadon ikonka, to shine yana nufin ka yi abin da ka ga dama. Kana da halin za ka kashe miliyan 100 a wajen addini, amma sai ka kashe 10,000. Kai yanzu kana ganin kayi gwargwadon ikon ka kenan. Kina da halin za ki kashe miliyan 100, miliyan 10, miliyan 20, ki jawo ₦500 ki jefa cikin kwando. Kina ganin wai ke yi gwargwadon iko. Wallahi ƙarya ne, ba gwargwadon iko a nan. Wannan sakaci ne, kuma kun haɗa cikin inda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kun jefa hannunku cikin halaka, domin rashin ciyar da addinin musulunci da dukiya ya sa ma asalin mutanen al'ummar musulmi, ya sa ma asalin dalilin da yasa aka fi da mu a cikin mafi alherin al'umma. Don haka wasu malaman mu suka shifata mana abin da ake nufi da gwargwadon iko shine, gwargwadon iko shine ka yi aiki tukuru ba dare ba rana, ka jajirce kana gumurzu na taimakon addinin musulunci da iliminka, na taimakon addinin musulunci da dukiyarka ko dukiyarki ko iliminki, na taimakon addinin musulunci da ainihin mukami ko mukaminki ko mukaminka ko sunan da Allah ya maka na shahara. Ka taimaki addinin musulunci, kai gumurzu kamar irin yadda kare yake gumurzu, yake yin ƙoƙari, kamar yadda zomo yake yin gumurzu, yake yin ƙoƙari a gaban kare yana so ya tsere makare, kamar yadda kare yake gumurzu, yake gwargwadon ikonsa a gaban kura, kamar yadda ainihin barewa da gada take gumurzu, take gudu don ta tsere ma kura, kamar yadda ɓauna take gudu, take gumurzun gudu don ta tsere ma zaki, kamar yadda jakin dawa yake gumurzu, yake gudu da ya tsere ma zaki, amma zaki sai ya ci mashi. Da ainihin zaki da wannan ɓaunar ko wannan gadar tana da wani ikon za ta ƙarawa na gudu, da ta yi don ta tsere ma wannan abin da yake son ya kama ta. To wannan shi ake kira gwargwadon iko. Kamar yadda ɓarawo yake gudu a gaban ɗan sanda, amma ɗan sanda ya cin masa ya cafke shi, to ai yayi gwargwadon iko sanda yana da dubara zai iya tsere ma ɗan sandan nan da yayi. To haka ake son ka bauta wa Allah, ka kore kanka, ya zan ba ka da wata dubara. Da haka wasu sahabban manzon Allah salihai magabata ake cewa wani cikinsu da za a cewa gobe za ka mutu, to bai da abin zai iya karawa a wajen ibada, domin duk ya kure gaba ɗaya. Allahu akbar. Wannan shine gaskiya. Dan haka wajibi ne mu lura da wannan kalmomi na malamanmu na sunna. Allah saka mu da alkhairi. Malam ya ce wa yad'u ila Allah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Yayi kira zuwa ga Allah, yayi hani daga aikin sharri, yayi Umar da aikin alheri da aikin da shari'a ta sani. Fayakuna udwan, sai ya zama wani memba amilan mai aiki fi mujtama'il muslimina, a cikin tarayya, a cikin al'umman musulmi. To haka ake son kowace musulma, kowane musulmi, abin da ake so da ya zama kenan, ba gudu ba ja da baya. Allahu akbar. Allah jikan yan uwanmu masu manyan yan kasuwanmu, masu mahaukatan kuɗi, masu manya-manyan kamfuna, da koda ba ƙauye kake kasan sunansu a karkara, kasan sunansu a gari. Ba fulatani mai rataye sanda da gatari da adda ya sarar mashanunsa abinci, manomi mai rataye fartanya da ainihin galma da gatarin sassaben gona da jaki, ya san sunansu, ya san kayansu. Amma kash, sun cika ƙasa da shaguna da kantuna da motoci masu ɗaukar kaya, amma kash, ba su cika ƙasa da masallatai ba da makarantu. Marayu suna mayata, ba su iya zuwa karatun boko ba na addinin musulunci.
Ba su iya kai kansu makaranta, ga gajiyayyu nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma alhali suna cikin al'ummar musulmi, waɗanda su al'ummar musulmin nan su ne Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alheri al'umma da aka fitar da ku dan kuwa mutane hidima. Amma idan ƙwallo ta zo, to za a fitar da kwalom, kwalom na kamfani wane, kwalom na kamfani wane, kwalom na kamfani wane. Wallahi ku ji tsoron Allah, ya ku manya-manyan masu kuɗin Najeriya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kada ku jira tashar kiyama Allah ya tambaye ku ya kuka yi da dukiyar ku, ku rasa za ku amsa mashi. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya ce diddigen ɗan adam na tashar kiyama ba zai taɓa ɗaga ba sai ya amsa tambaya akan tambayoyi, sai ya amsa tambayoyi guda huɗu. Na farko, a tambaye mutum akan rayuwarsa, a cikin me ya ƙara da ita. To sai ka ba da amsa. Daga shekarun da aka yi ka zuwa mutuwarka, ka cire shekarun ƙurciya da ba a fara rubuta maka komi ba, zuwa mutuwarka, me kai yi a da wannan rayuwar taka, za ka faɗi. Kuma kai kansa ka san in ka faɗa ka samu fas, ka san in ka faɗa ka samu F9, ka san duk wuraren. Yawa, tambaya ta ɗaya ke da annabi ya ce kowa sai an ita. Sa'an nan za a tambaye ka akan ƙurciyarka, lokacin da ce ganiyar ƙurciya, akan me ka tsofar da wannan ƙurciyar, shi ma za ka yi bayani, in ji Annabi Muhammad. Kuma ai dai ka yi imani da shi, kuma ke imani da shi ko? To sai to ya ce sai a yi sai ke wannan bayanin akan rawa, akan kiɗa, ko akan sallah da harkar addini da da'awa. Kai fa an ce an hidda kai dan kawo mutane hidima ne. Allah ya yi ka cikin al'umma Annabi Muhammadu dan kawo mutane hidima ba. To za ka tambaye, za ka amsa wannan tambayar na kurciya. Tambaya ta biyu annan, tambaya ta uku za a tambaye ka akan ilimin ka, shi kayi aiki da shi? Waye cikin ko da bai da ilimi? Ko kuna nuna sai mutum ya fara karanta, ainihin ya karanta ya fasara shine malami? A'a, ai ilimi shine ka san abu kaza haka yake. Yanzu da ka san cewa yau wannan rana muna rana Alhamis ne, ai shine kana da ilimi kenan. Yau rana Alhamis muke. Idan ka ce yau rana Alhamis muke alhali ranar Juma'a muke kenan, ka yi jahilci domin baka sani ba. Yanzu idan da za a fi da takarda a ce duk wani wanda yake sauraren mu ya ba mu amsa, in muka ce me hukuncin zina, mi zai ce? Haramun. Me hukuncin rowa? Zai ce haramun. Me hukuncin shan giya? Zai ce haramun. Me hukuncin saba ma iyaye? Mi zai ce? Haramun. Me hukuncin tsafi? Zai ce kafirci. Me hukuncin shirka? Zai ce kafirci. Me hukuncin liwaɗi? Zai ce arnanci, wato abin haramun. Duka wani abubuwa gaba ɗaya ba ilimi ba ne? A yau su ake kira ilimin ai. Sa'an nan annabi ya ce za a tambaye mu, za a tambaye kowa game da dukiyarsa, ina ya samo, ina ya kashe. To kai dan uwa da baka iya lissafe kuɗinka, baka iya lissafe kamfunanka, baka iya lissafe motocinka masu gidan maka mai, masu yi maka safaran mai ko tireloli, baka iya lissafe kamfunanka na cikin ƙasa da na cikin Najeriya, na cikin na Najeriya da na waje, baka iya lissafe kantuna, baka iya lissafe nairori da daloli da pound sterling, baka iya lissafe su gonakai, filaye, gidaje, shaguna, baka iya lissafewa. To ka sani wallahi sai ka yi bayani yadda ka same su. In nan baka iya lissafe, to ayar tashar kiyama za ka yi magana, za ka yi magana da larabci, za ka yi magana da larabci. Sa'an nan bugu da ƙari kuma annabi ya ce za ka kuma yi bayanin ya ka kashe. Don haka idan ka kasa gano inda ka samu, to kai ba za ka yi bayanin inda ka kashe. Komi kuɗinka sai ka yi wannan bayanin. Kuma ko kwabo ka taɓa mallaka, shi ɗaya kan mallaka a duniya, sai Allah ya ce ina ka samu, ina ka kashe. Kuma amsa tana nan kamar sauran amsoshi, akwai pass, akwai fail, akwai pass, akwai good, akwai very good, akwai, akwai, akwai. Allah ka ba mu excellence. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai magana. Ya ku al'umma musulmi, ya kamata mu san matsayin mu fa. Mu fa Allah ya hida mu dan mu al'umma hidima, mu yi da'awa. Shin yanzu kun san cewa ma na daga cikin dalilan da yasa Allah baya karɓa addu'ar mu? Abubuwa guda biyu ke sa Allah baya karɓa addu'ar mutane, ko kuma ya karɓa ya aje.
Daga cikinsu akwai jarabawa. In Allah ya jarabi mutane da fitina, to Allah yakan basu da wannan fitina din ya jaraba su, kamar yadda Allah ya jarabi annabawa. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu, a wata ruwaya hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce halan kuna tsammanin ku shiga aljanna haka nan salin alin, walamma yatikum masal ladhina khalaw min qablikum, alhali irin abin da ya zo mutane suke gabanin ku su bai zo muku ba, haka nan kawai a ci mulus. Ai Allah ya ce masatumul ba'sa'u, su ma ai tsanance tsanance ya shahe su, wadarra'u da cututtuka na makiya Allah da ciwo da rashin lahiya da taka kai a wajen jihadi, wa zulzulu sun girgiza, hatta ya kula ko hatta ya kula rasulu, har wani manzo da ya da su ya ce mata nasrullahi, yaushe nasarar Allah take? Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, lalle nasarar Allah tana kusa. Da haka sai mun sha gwagwarmaya, dole ne mu tsaya mu taimaki addinin musulunci. Na daga abin da Allah yake jaraba mutane shine jarabawa, kamar da karanta wannan aya. Na da kuma cikin dalilin da ke sa Allah bai karɓa addu'ar mu shine laihin da muka wa Allah. Akwai hadisai a cikin Musnad Imam Ahmad da Tirmidhi, sunan Tirmidhi, wanda malaman hadisi aƙalla martaba za su ba wannan hadisi shine wato martaba ta hasanun li ghairihi, martaba ta hasanun li ghairihi. Idan bai zama hasanun ba, idan bai zama hasanun li zatihi ba, to ko shakka babu wannan hadisin a ɗurku da suke da shi to zai iya zama hasanun li ghairihi. Su malaman hadisi sun san ma'anar hasanun li ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai ku yi umarni da aikin alheri, ku yi hani daga mugun aiki, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora miyagun mutane su zama shugabanninku. A wata ruwaya Allah ya ɗora maƙiyanku su zama shugabanninku. Mutanenku na kirki su yi addu'a, Allah ba zai karɓa masu ba. Mutanenku na kirki su yi addu'ar Allah ya yi muku wannan musiba, Allah ba zai karɓa muku ba. Ku kalli na sosan wa'innan hadisin. Hadisin ya nuna umarni da aikin alheri da hani daga mugun aiki shine zaman lahiya al'ummar musulmi. Idan ba haka ba to Allah zai ba su tukuici. Tukuicin kuma shine zai ɗora masu maƙiyansu kuma shaidanu. Domin in maƙiyinka ne amma mutumin kirki, to saboda kirkin da yake da shi zai ɗan saurara maka domin kada ya yi abin faɗa. Haka idan ashararo ne mutumin banza, to idan yana son ka zai iya, saboda wannan soyayya zai iya maka abin kirki. To amma sai aka waye gari asharar ne aka ɗora maka mutumin banza, shaidani, sakare, ɗan giya, ɗan liwaɗi, maciyi laman kare, shi aka ɗora maka. Sa'an nan kuma bugu da ƙari kuma maƙiyinka ne. Kaga babu inda zaka samu rahama a gare shi. To yanzu ina zaka koma? Wurin Allah ko? To sai mutanen ku na kirki su je Muzdalifa, su je Arafat, su je su yi dawafi a ɗakin Allah Baitullahi Harami, su je Raula masallacin Annabi, su je duk inda ake lokacin Ramadana, Lailatul Qadari, addu'a bayan la'asar, addu'a tsakanin kiran sallah, su karanta Alƙur'ani, kai wasu ba su ce amma sauke sauke. Ku yi ku gaji, Allah ba zai karɓa muku ba, domin kuna da wani matsala tsakaninku da Allah, sai kun yi satalin nata. Ita ce wasu matsala, matsalar kun haɗa kai kun ki umarni da aikin alheri, kun haɗa kai kun ki hani daga mugun aiki, sai Allah ya muku punishment, ya muku azaba a sakamakon wannan laifin naku. Da haka yan uwa musulmi, ko shakka babu Allah ya turo mu a duniyar dan mu yi aiki duka. Kada kuma mu ustazai kawai wa'azi da umarni da aiki alheri. Ba na ustazu ba ne, ba na shugaban ƙungiya ba ne ko shugaban malamai. Aikin na kowa ne. Shi kai kana cikin musulmai, eh, to Allah ya ce kuntum khaira ummatin.
Mafi alkhairin al'umma ukhrijat linnasi, wa'inda aka fitar da su dan mutane, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Ba ku ji Allah ya ce wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Taimakon ma da Allah ya ya ce zai taimaki al'umma shine Allah ya ce Allah zai taimaki masu taimakonsa. Me ake nufi taimakon Allah? Kana ne a kai mashi buhun masara? Allah ka taimaki addininsa, ka ciyar da wani maraya ya iya zuwa karatu, wata tsohuwa ɗakinta ya rushe ka tayan mata, wata makaranta ta rushe ka gina, wani gari ba su da makabarta ka sai masu, wani gari ba masallaci juma'a ka gina masu, wani gari ba ainihin ruwan sha kai masu famfo ko kai masu dam, gari ba asibiti ka kawo, gari ba police station ka gina police station don rage ainihin 'yan ta'adda, gari ba kaza ka kawo, ba alkali a gina kotu. Duk irin wa'annan abubuwa gaba ɗaya taimakon al'umma ne, na daga cikin abin da aka yabi Annabi Muhammad da shi. Yu'inu ala nawa'ibil haqqi, yakasibul ma'duma, wa ma ila zalik. Da haka yan musulmi, aiki ba nawa ba ne ni kaɗai, ba naki ba, ba naku ba ku, a'a, namu ne gaba ɗaya. Sai mallam ya ce fayakunu udwan, su al'ummar musulmi za su zama membobi, za su zama membobi fi mujtama'il muslimina, a cikin tarayya al'ummar musulmi. Fa qawluhu ukhrijal lin-nasi, dan haka zancen da ya ce ukhrijal lin-nasi ma'anarsa ai ma ukhriju li anfusihim, ba a fitar da su dan kansu ba faqat, wa inna ma akhrajahum Allahu lin-nasi, Allah ya da su saboda ainihin hidima na mutane. Anan yan waza mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.